An aika mai saƙo, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai saƙo, kuma ya yi da saƙo, ya ce ɗan saƙo na, duk duniya ta ji wannan. Amma kun sa abin mamaki? Abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai 'yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ya ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yaɗawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani, ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa? Su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura, an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji. Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe? Wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu, ya amshi wasu makamai hannunsu. Kusa abin mamaki? Su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan tauri wai an soke shi. Kusa abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na ranci da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa ga su Bashari Maniya wadda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa irin da ga an nuna wai. Amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara ba da makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba. Su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahe koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai Wanzamai, haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haka su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka, ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, haka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marnona, malamin addini. Don abin mamaki, wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga.
Na rance da Allah, ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna, suna ba da 200,000. Duk wanda ka ga yana zanzana, wallahi dubu ne ɗari biyu na sha kariya. Don Allah, in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya, bai lalace ba? Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini, kafin maraice ya zama kafiri, ya kai maraice yana kafiri, kafin safe ya zama, ya kai maraice yana mumini, kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah, su Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan Kannywood da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗangana za ka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka, abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba. Shehu Buba ne taɓa ba, danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asada yana huɗu yana maimaita, sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa, sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi. Ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane, a wanke su, a ce zalunta su an kai. Aikin da an ka ba su kenan, a ce zalunta su an kai. Bayan zalunta su an kai, a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kirawo su a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami, ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo yana nan da.